Gaskiya an fuskanci ƙalubale, domin ƙalubalen ba wani abu ba ne. Lokacin na faɗa maka mahaifina ya rasu, so ba a gaban mahaifiyata nake ba, a hannun ɗan uwan mahaifiyata nake. Saboda haka ƙalubalen da na fuskanta, su gidan malamai ne. To ni kuma ga makarantar, amma kuma na sa wasa a rai, tunda ba zan manta ba, ko da ranar da ba makaranta ko kuma ina dawo daga makaranta, akwai wani keke haka a bakin ƙofar soro, a nan nake zama, shi kuma yana kallon ƙofar waje. Nan zan zauna in dinga rera waƙoƙi. Tun ana jin haushi na ana man faɗa, har ma aka ga jarar kai banza da yawa. In ya zo wucewa, wani ƙanin babata Malam Zakariya sai ya ce, "Zabiya kenan, ga murya Kin cika wa mutane unguwa, amma ta murya ta waƙa ce ba ta karatu ba."
Ba ta waƙa.
Sai in yi dariya. To gaskiya na fuskanci ƙalubale, tunda ba zan manta ba, akwai lokacin da ɗan gidan ya bi ni har bokal. Akwai Akwai wani Kabiru Allah ya ji kansa da rahama.
Inda ake buga waƙa. Amin.
A cikin ofis ɗinsa na je na ɓuya, tun da na hango shi ta ƙasa sai na je gurin na ɓuya. Ya ƙi tafiya.
Marigayi Kabiru a rayu.
Kwarai da gaske. Na je gurin na ɓuya, in za a buɗe ƙofa in ɗauka shine in shiga bayan labulen ɓuya, har dai na fuskanci ya tafi. To lokacin da yamma ta zan tafi gida, ban tafi direct ba, sai na biya ta gurin kuma Allah Ali Baba.
Ya Kasai.
Ali Baba Ya Kasai. Da na biya ta gurin, tun da gurin ma akwai lokacin su Nura M Inuwa, su Khalifa, duk mutane na ne, nakan dan biya mu gaisa ai Waye su Ahmad Fasaha.
Ahmad Fasaha.
To da na biya gurin, kamar ya san ina gurin, ko kuma zuwa ya can aka ce wai na yo nan, kawai ina kafar bena haka muna tsaye da su wani Tahir, yaron Sarki Ali Nuhu ne. Kawai sai gashi ya ce, "Wuce ki tafi gida." Rai a ɓace na kama hanya na wuce. To a ranar nan sai da ya dake ni.
Kasa ki
Kawai ta ya wuce in tafi. Aikar yana zuwa gida da ya same ni sai da ya dake ni. Amma ta ɓangaren mahaifiyata, gaskiya kullum sai dai ta min nasiha in kula da kaina a matsayina na mace kuma marainiya, ka kare mutunci na shine. Amma ta ɓangaren yan uwanta kan an samu ƙalubale, ita kanta ta samu ƙalubale, ba ma ni ba, ta fuskanci ƙalubale sosai.
bar 'yarta ta zama Zabiya. Ba girman ku ba.
Yawwa, ta bar 'yarta za ta lalace, tana bin yan iska haka dai. Alhamdulillah, amma daga baya sai suka zo duk suka fahimta.
To Sayyada Saratu Mai Ɗaiba, wani kyakkyawan kyauta kika samu bijimi a farfajiyar masana'antar Kano wanda ba za ki taɓa manta da wannan kyautar ba, wanda a koda wani lokaci in kika tuna da wannan kyautar za ki ji farin ciki, ko kuma kika waiga kika dubi wannan abin da kika siya da wannan kyautar da aka yi miki, in na kuɗi ne ko kuma in baki ne aka yi na wani abu ne na kaddara, kika leƙa kika gan shi za ki ji daɗi?
Na.
Wanne ne kin taɓa samun irin wannan a masana'antar Kano?
Gaskiya na taɓa samu. Gaskiya farin cikin da ba zan iya manta da shi ba a masana'antar Kano wanda aka min shine na wani kamfanin jiragen sama na cargo na Alhaji Bako Air Cargo, Allah ya ƙara masa lafiya. Muka yi masa talla, da na yi tallan ya ta ƙoƙarin a haɗa shi da ni, abin da ya ci daga ƙarshe ya ce a waya a haɗa mu, aka haɗa mu muka gaisa, ya ce waƙa ta yi daɗi, ya yi farin ciki, yana nan zuwa Najeriya, tunda lokacin baya ƙasar nan ma, yana ƙasar Saudiya. Ya ce amma in je Hajji Camp, ya kwatanta min wani shago, ya bani adireshi, in na je in tambayi wane. Tun daga farkon Hajji Camp ya ce in na faɗi sunan mutumin an san shi, in je in karɓi saƙo. Kuma wallahi muka je na karɓi saƙo, lokacin kuɗaɗe ne maƙudai, kuɗi mai yawa ne, tun da gaskiya kuɗaɗen nan alhamdulillah tun yanzu dai a wannan zamanin da ake ciki in kiyasta su aka za su kai miliyan 5 ɗin yanzu. Wallahi tallahi.
Wato Saratu Mai Ɗaiba ta samu maƙudan kuɗi a wannan masana'antar.
Kwarai da gaske.
Wato kin san masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano masana'anta ce wanda take da girma.
Sosai.
Wato bishiya ce gingimi ne mai rassa daban-daban.
Sosai kuwa, ba adadi ma.
Wanda duk inda bawa ya kama, in dai arzikin ya zo nema, to insha Allah zai samu sutura da rufin asiri a ciki.
Sosai kuwa, sai dai in lokaci bai yi ba.
To wannan shine dai irin ci gaba da kika samu a wannan masana'anta.
Kwarai da gaske shi ne ci gaban na samu.
Kalubale kuma wanne ne da ba za ki manta da shi ba?
Ƙalubalen da ba zan manta da shi ba a rayuwata a masana'antar Kannywood, irin yadda na samu tsangwama daga hannun abokanan sana'ata ko kuma abokanan zaman da nake zama da su gurin koyon waƙa. Gaskiya na fuskanci ƙalubale, shine ba na iya manta, saboda ba a so in yin ba, kuma Allah ya ce in yi, kuma ya yi ikonsa.